A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. A ‘yan uwa na wannan channel namu mai albarka, barkanmu da wuni, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana ta ƙamar, wato Litinin. To insha Allahu yau zan ɗauka mana darasi akan yadda ake hukunci, kuma da izinin Allah zan yi karatun cikakke ne, cikakken karatu zan yi yanda insha Allahu kowane ɗalibi zai fahimci yaya zai yi hukunci yayin da ya zuba ƙasa. Wannan baya ɗaya daga cikin layin karatun ramlinmu da muka ɗauko, wanda muka ɗauko sabo, wannan baya ciki saboda na ga ana yawan yi min wannan tambayar ne. To shi yasa na ce bari in kawo wannan karatu yadda mutum zai yi hukuncin shi complete karatu, kuma insha Allahu da yadda za ka yi hukunci da komai da komai dai zuwa kan lamiri da komai. To sai ku biyo mu daga farko har ƙarshe in dai har mutum yana so ya fahimci wannan karatu da izinin Allah. Sannan muna sanarwa da ‘yan uwa masu buƙatar littattafai na shi na ita ramlin, to da izinin Allah zai iya taɓa mu a kan numban wayar mu 08109988689. To da izinin Allah zai samu waƴannan littattafai, kuma muna tura su ne ta WhatsApp ƙwarai, kuma muna ba da su a sauƙi da izinin Allah. To mu shiga cikin karatunmu kai tsaye. To ya kai ɗan uwa, tambayar ka ta farko idan ka zo wanda kake min, wannan ina magana ne akan koma waye. Mutum zai ce, malam, ni na iya zuba ƙasa, amma in na zuba ƙasa sai dai kawai in kalle ta, ban san ya zan yi na yi hukunci ba. To insha Allahu mutum ya kwantar da hankalin shi, da izinin Allah yanzu zan nuna mana yadda ake hukunci ta ɓangare-ɓangare. Saboda haka a tsaya a sanya idanu a kai. To sannan da farko mutum ya fahimci cewa wannan karatun na wanda suka iya zuba ƙasa ne. In dai za ka iya zuba ta haka 16n nan ta fita daga gidan ɗaya har zuwa wannan 16, to kawai wannan karatun naka ne. Amma in baka iya zuba ƙasa ba, to gaskiya sai an koya ma zuba ƙasa. Eh, to na ga duk masu yin irin tambayan sun iya zuba ƙasa ne, shi yasa na ce zan kawo karatun. To da farko muna da ɗariƙi a ɗaya, kausaji a biyu, rayya a uku, sannan sai inkis a huɗu. Mai yiwuwa idan kana so ka haife ƙasar kai ma sai ka ɗauki ummahatun. To abu na farko, za ka ji an ce maka ga hukunci kaza ka yi. Misali sai aka ce, shin aka kawo maka bincike akan wannan matar tana da ciki ko ba ta da shi? Wannan na kawo ma misali ne. To za a iya baka hukunci makamancin shi wanda ba mai ciki aka kawo ma ba. To ka ga dama ka san sigar yadda ake bi da shi, kawai sai ka bi hukuncinka ka ɗauka. Sannan kuma duk hukuncin da na yi, to mutum insha Allahu ya ɗauka na ba da shi sadaka. To da farko da aka kawo maka bincike aka ce shin tana da ciki ko babu? To sai aka ce za ka ƙirge buɗaɗɗun ɗigo na ƙasarka gaba ɗaya. Afuwa, za ka ƙirga ɗigo-ɗigon ummahatu. To da farko ma meye ummahatu? Idan aka ce ummahatu, ga su nan: ɗaya, biyu, uku, huɗu. Ku riƙe wannan, duk inda ka ji an ce ummahatu to su ne, wato iyaye. In ka ji ummahatu ai Larabci ne, iyaye. Banatu ga su nan: ɗaya, biyu, uku, huɗu, wannan su ne banatu. Ka ga yanzu an ce mu ɗauki ɗigo-ɗigon ummahatu. To idan aka ce matar tana da ciki ko babu, sai muka ce to malam, zuba mana ƙasa, mata tana da ciki ko babu? To sai ka zuba ƙasa, sai aka ce to ka ɗauki ɗigo-ɗigon ummahatu gaba ɗaya, da na gidan biyar da na gidan shida. Adadin da ka samu sai ka ringa cirewa da tara tara. To a ƙarshe idan fardi ne ya rage.
To ba ta da ciki. Idan kuma zauji ne ya rage, to tana da shi. To meye fardi, meye zauji? Wasu sun sani, wasu ba su sani ba. To da farko mu ɗau ɗigo-ɗigon ummahatu: ɗaya, biyu, uku, huɗu, da na biyar da na shida, ga na biyar, ga na shida. Sannan kuma buɗaɗɗu za mu ɗauka, ba rufaffu ba. To yanzu za mu ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Wannan ya rufe, ban da shi. Ko da yake yanzu wannan, afuwa, ba misali ba fa muke yi. Mu ɗauki hukuncin gaskiya, ba misali ba, tunda yake na ce duk hukuncin da zan ba da na yi, to mutum ya ɗauka ya yi amfani da shi. To bari mu yi asalin hukuncin. Asalin hukuncin duka kowanne za mu ɗauka har rufaffu. To amma zan dai ma misali cewa wannan rufaffe ne. Idan an ce iya buɗaɗɗu, ban da shi. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ɗaya, biyu, uku, huɗu, ɗari yana ɗigo huɗu, biyar, shida. To ka ga wannan rufaffu ne. A wani hukuncin za a ce iya buɗaɗɗu. Idan an ce iya buɗaɗɗu, to ban da wannan mai ɗigo biyun nan, shi ya rufe. To mu har da shi. Bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, da ɗaya da biyu. Kun ga mun samu 32 daga gidan ɗaya zuwa gidan shida. Dama mun ce ummahatu da gidan biyar da gidan shida. To huɗun nan su ne ummahatu, ga na gidan biyar, ga na gidan shida. Kun ga mun samu ɗigo nawa? 32 ko? Idan ma na yi kuskuren ƙirge, to kai dai na gaya maka ga yadda za ka yi. Kuma in na yi kuskuren ƙirge ma a bidiyon, duka mai kallo insha Allahu zai ga cewa eh, a nan fa na ɓata ƙirge, to shi sai ya gyara. Saboda yanzu gwaji muke, zan iya ɓata a ko'ina, kuma bidiyo ne. Yanda ake ta yin nan, in ma na ɓata, kun ga gyara ba zai yiwu ba, ni ban sani ba. Sai bayan in na zo ina kallon bidiyon zan fahimci cewa a nan fa na ɓata. To yanzu mun ƙirga ɗigo-ɗigo duka har zuwa gidan shida. To mun samu ɗigo 30, ɗigo 39. Ko da yake bari mu mana da rubutun boko, 39. To a ɗigo 39 sai aka ce ka raba da tara tara. Wato wannan ɗigo 39n za ka ringa cire tara, ka ringa cire tara. To ba 39 ba, ko nawa ka samu, in ma 20, in 10, in 30, in arab, ko nawa ka samu za ka ringa cirewa ne da tara tara. To 39 in mun cire tara, saura 30. A 30 mu sake cire tara, saura 21 ko? 21 mu sake cire tara, saura nawa? Saura 12 ina ga ko? Ina ga 21 mun cire tara, saura 12. A 12 mun sake cire tara, saura uku. Ina fata an fahimta. Saura uku. To uku kun ga fardi ne. To dama muka ce in fardi ne babu ciki, in zauji ne akwai. To uku kuma fardi ne. To saura uku ko? To bari mu fara daga farko. Idan lissafin da ka yi ɗaya ne ya rage, tunda tara tara kake cirewa, to daga ɗaya ne zuwa tara fa zai rage. Daga ɗaya ne zuwa tara. To na ɗaya, in ɗaya ne ya rage babu, in uku ne babu, in biyar ne babu, in bakwai ne babu, in tara ne babu. Wato kun ga lambobin da ba su da ‘yan uwa, ɗaya, uku, biyar, bakwai, tara, su ne fardi, fardi ɗaya kenan. Idan zauji ne kuma biyu, shine in biyu ne ya rage, yanzu da muka yi ƙirgen sai muka ga ai biyu ta rage, to akwai ciki, ko huɗu ta rage akwai, ko shida ko takwas duka akwai. Amma in ɗaya ne ya rage babu, in uku babu, in biyar babu, in bakwai babu, haka in tara babu. To kun ga uku ne ya rage mana, kun ga babu. To wannan shine yadda ake hukunci da ɗaukan ɗigo-ɗigo.
In aka ce ma an baka hukunci kaza, ka ɗau ɗigo-ɗigon gida kaza, ko a ce ka ɗau ɗigo-ɗigon nari, to sai ka duba, ai ɗigon farkon nan shine nari. Sai aka ce ka ɗau gidan narin ɗaya da narin biyar da narin bakwai da narin 10, to sai ka zo nan sai ka ɗau ɗigon nan sai ka ajiye shi a gefe. Mun gama hukuncin can, wannan wani misali nake ma. Sai ka ɗau wannan ɗigon tunda an ce narin ɗaya, wannan nari ne, wannan hawa'i ne, wannan ma'i ne, wannan turabi ne. Kowane tauraro haka yake. Ɗigon shi na farko nari, hawa'i, ma'i, turabi, nari, hawa'i, ma'i, turabi. Kowane tauraro. Hakan aka ce misali aka ce ka ɗau narin ɗaya, hawa'in huɗu, ma'in bakwai, turabin 10. Shikenan sai ka ɗau narin ɗaya sai ka ajiye shi a gefe. Sai ka zo gidan huɗu sai ka ɗau hawa'i, gashi mun samu shi ma ɗigo ɗaya, sai mu zo mu ƙara a nan. Sai mu zo gidan bakwai mu ɗau ma'i, shi ma ɗigo ɗaya ne, sai mu sake sa shi. Sai mu zo gidan 10, ga 10 nan, sai mu ɗau turabi, shi kuma turabin gashi biyu ne, a tauraron ijtima'i ne, sai mu ɗau biyun sai mu saka. Kun ga mun samu mai sa'ili ɗaya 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 biyu. To saboda haka idan aka baka hukunci aka ce ka ɗau narin kaza, hawa'in kaza, ma'in kaza, to za ka tada tauraro ne ƙwarai. To yanzu mun gama hukunci ɗaya. To idan kuma aka baka hukunci, idan misali sai aka zo maka da magana, sai aka bayan ka zuba ƙasar sai aka ce to ɗan da yake cikin namiji ne ko mace, shi ma ga wannan hukuncin. Sai ka ɗauki tauraron gidan 15 da tauraron gidan shida, wato nan gidan shida da kuma nan gidan 15. A afuwa, ba gidan shida da 15 ba ne, gidan 11 ne da 15. Wato gidan ga gidan 11 sannan ga gidan 15. Wato za ka buga gidan 11 da gidan 15. Abin da ka samu, to idan muka buga su, yadda ake haɗa tauraro da na ce za a buga su shine za a buga gidan 11 da gidan 15. Wato gashi nan gashi nan. Idan namiji ka samu to namiji ne, haka zalika in mace ce ka samu to mace ce. To yanzu misali sai mu buga wannan da wannan. Za mu ce ga biyu ga biyu, sai mu sa biyu. Haka ake haife tauraro. Sai nan ma ga biyu ga biyu, shi ma sai mu zo mu sa biyu. Sai nan ga ɗaya ga ɗaya, shi ma sai mu sa biyu. Sai nan ga biyu ga ɗaya, sai mu sa ɗaya. Kun ga mun samu tauraron inkis. Mun samu tauraron inkis. To kamar misali idan aka ce ka ɗau tauraron gidan kaza da gidan kaza, ka ga ga biyu ga biyu za ka sa biyu, ga biyu ga biyu za ka sa biyu, ga ɗaya ga ɗaya za ka sa biyu, ga biyu ga ɗaya za ka sa ɗaya. Haka ake haife tauraro, sai ka haife a gefe, ɗan da ka samu shine hukuncinka. Da yake allon ƙasan ƙarami na ɗauko, to zan yi transfer karatun namu zuwa kan application ta yadda insha Allahu zan yi karatun dalla-dalla har ya isa kowa da kowa ya fahimta. Don gaskiya a hakan nan ni har na gaji ma, har na gaji. To amma idan a application ne to zai fi haske kuma za a fi ganewa. Bari in koma application, sannan kuma wannan ƙasar ɗin da ita zan yi amfani insha Allahu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ga mun dawo application, za mu ci gaba da ɗaukar hukunce-hukuncenmu. Wato a wancan ƙasar idan muka zuba ta muna ɗariƙi a ɗaya, kausaji a biyu, rayya a uku, inkis a huɗu, sai mu haife. To ga ƙasar mu ta fita.
To, ga akwai wani hukunci da ake cewa ka ɗau narin nari. Meye narin nari? Wato za ka zo gidajen nari sai ka ɗau narin kan tauraron. Ina ne gidajen nari? Shi ne gidan ɗaya da gidan huɗu da gidan tara sannan da gidan 12. Wato saboda gidajen suna tafiya ne na hamatu, wato nari, hawa'i, ma'i, turabi. A afuwa, ba haka ba. Nari, hawa'i, ma'i, turabi. Nari, hawa'i, ma'i, turabi. Wato kun ga gidajen nari su ne gidan nan da gidan nan sannan da gidan nan. Wato gidan ɗaya da gidan biyar da gidan tara. To idan aka ce ka ɗau narin nari, za ka zo gidan biyar, gidan ɗaya da gidan biyar da gidan tara sannan da gidan 13. Ai 11 nan kenan. Sai ka ɗau narinsu. To ya za ka yi ka ɗau narinsu? Shi ne inda matar take kada mijin. To za ka ɗau saman tauraro, shi kuma shi ne narin shi, wato wannan ɗigon na can sama shi ne narin tauraro. Wannan su ne narin tauraro. Hawa'in tauraro shi ne wannan da wannan da wannan da wannan. Ma'i shi ne wannan da wannan da wannan da wannan. Turabi shi ne na can ƙasa. Kowane tauraro kuma haka yake. Kowanne yana da narin shi, yana da ma'in shi, yana da turabin shi, yana da hawa'in shi. To idan za mu ɗau narin nari, sai mu zo gidan ɗaya, sai mu ɗau wannan ɗigon na can sama mu kawo shi gefe mu zana shi. Mun samu ɗigo ɗaya. Gidan biyar ma mu ɗauka tun da ɗigo ɗaya ne, in biyu ne ma biyun za ka ɗauka, shi ma sai mu zana shi. Afuwa, ɗaya. Ɗigo ɗaya ne, ya yi da yawa ne, kar mutum ya rikice, ɗigo ɗaya ne ya yi faɗi ne. Sai mu zo gidan tara ma, shi ma tun da narin gida ne, shi kuma yana da ɗigo biyu, sai mu ɗauka ɗigo biyu. Sai mu zo gidan 13, shi ma sai mu ɗau narin shi, shi ma yana da ɗigo biyu. Kun ga mun samu wani tauraro nasara Karija. To haka ake ɗaukan narin nari. Haka in hawa'in hawa'i, in hawa'in hawa'i ne, shi ma sai ka zo ka ɗau gidan biyu shi ne hawa'i, da gidan nan shi ma hawa'i ne, da gidan nan shi ma hawa'i ne, da gidan nan shi ma hawa'i ne. Kun ga a gidan biyu muna da ɗigo ɗaya, a gidan shida muna da ɗigo ɗaya, gidan 10 ma muna da ɗaya, gidan 14 ma muna da ɗaya. Kun ga mun samu me? Ɗariƙi. To haka ake cire hawa'in hawa'i. To haka in ma'in ma'i ne, za ka ɗau ɗigo-ɗigo na kusa da na ƙasan nan. Haka in turabin turabi ne, za ka ɗau ɗigo-ɗigo na can ƙasan gidajen turabi. Kamar yadda na ce muku, nan nari, hawa'i, ma'i, turabi. Nari, hawa'i, ma'i, turabi. Nari, hawa'i, ma'i, turabi. Nari, hawa'i, ma'i, turabi. Kowa in ma baka sani ba ka rubuta su. Gashi nan na yi su dalla-dalla, ka cire ware gidajen hawa'i, ka ce gidan kaza da gidan kaza da gidan kaza nari ne, gidan kaza da gidan kaza da gidan kaza hawa'i ne. A haka kowanne ka cire. To mun gama wannan hukuncin da izinin Allah. Za mu ɗau hukunci na gaba. Sai wane hukunci ne mutane suke cewa ai ba su gane ba? Misali, akwai wanda za ka ji an ce ka buga tauraron, za a ce ka buga tauraron gidan ɗaya a cikin na biyar. To ayan an ce ka buga tauraron ɗaya a cikin na biyar, ana nufin ka haɗa ɗaya da biyar. Ka haɗa ɗaya da biyar shine. Ɗazu kuma a wancan bidiyon na ƙasa na nuna mana yadda ake haɗa tauraro da tauraro. Misali sai aka ce ka haɗa gidan ɗaya da gidan biyar. Ya za ka yi ka haɗa su su zama tauraro ɗaya? Na ce za ka ɗau wannan ɗigon da wannan ɗigon, ɗaya da ɗaya, sai ka zana biyu. Sai ka sake ɗaukan wannan da wannan, shi ma ɗaya da ɗaya, shi ma ka zana biyu. Sai ka zo ka ɗau wannan da wannan, shi kuma ɗaya da biyu, sai ka zana ɗaya. Sai ka ɗau wannan da wannan, shi ma ɗaya da biyu, sai ka zana ɗaya. Ka ga mun samu nasara dakila.
Wato in ɗaya da ɗaya ne biyu ne, in biyu da biyu ne biyu ne, in ɗaya da biyu ne ɗaya ne. Ina fata an fahimta. Idan ka samu ɗigo, misali kamar za ka haɗa taurari biyun nan wa'innan. To kun ga nan ɗigo biyu ne, nan ɗigo biyu, to ɗigo biyu za mu sa. Nan ɗaya ne, nan ma ɗaya, to shi ma biyu za mu sa. Nan biyu ne, nan ɗaya, to ɗaya za mu sa. Nan biyu ne, nan ɗaya, shi ma ɗaya za mu sa. Ina fata an fahimta. To haka ake haɗa tauraro. To sai hukuncin meye ne za mu ɗauka? Akwai wani hukunci da ake cewa nazari, nuɗuƙi, ittisali, infisali. Kai, dogon karatu ne, bidiyon zai mugun tsayi. To amma na riga na ce zan kawo karatun complete, kuma ga maɗalubi shi ma za mu yi shi. Sannan bayan haka ga lamiri. To amma gwara dai bidiyon yayi yawa kowa ya fahimta zai fi. Akwai wani karatu da ake hukunci da nazari, nuɗuƙi, ittisali da infisali. To shi wannan karatun yana hukunci ne da gidan ɗaya. Eh, mafi yawa. Amma shi kanshi karatun yana hukunci da maɗalubi. Maɗalubi ma za ka nemi ittisalin shi a wani hukunci. Amma yanzu zan mana da ɗali'i ne. In aka ce ɗali'i shine gidan ɗaya, maɗalubi kuma bakwai ɗin shi. Kamar yanzu ɗariƙin nan da ya zo gidan ɗaya, ai ga nan gidan shi. To in za ka ƙirga maɗalubin shi sai ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. To ka ga nan ne gidan maɗalubin shi. Kenan zai zama meye maɗalubin shi? Ijtima'i ne. To kun ga ijtima'i ya zo a ƙasar? Eh, ai ya zo, ga shi nan a gidan 10. To idan za mu nemi nazarin ɗali'i, meye nazari? Duk tauraron da ka samu a ɗaya, wannan ɗigon na farko shine nazari, na biyu shine nuɗuƙi, na uku shine ittisali, na huɗu shine infisali. To meye ma'anan nazari? Shine tunani, tunani ko kallo. Kamar misali, mutum ya zo wajenka sai ka nemi nazarin shi ka ga akan me yake tunani. Sai ka ga nazarin ina ya je, ina ya je. To duk inda ya je, ka ga misali sai mu ce ka ga da nazarin ya zo gidan uku, sai mu ce ai yana tunani akan harkoki ko akan ‘yan uwa. To misali ko iyaye. Misali yanzu idan za mu ce za mu nemi nazarin shi, ina yake? Ka ga shi har biyu ma, ga ɗaya a nan, ga ɗaya a nan. To kenan ka ga wannan mai ƙasar idan nazari yake nema, kai kar a doganta karatun. Karatun ne kana yin shi hankalinka yana tafiya wani waje saboda akwai bayanai ne. In bayanai ka ce za ka yi, bidiyon kuma tsayi zai yi. Kuma yanzu wannan karatun na 'yan koyo ne, in ka cika bayanai rikita su za ka yi. To misali za mu ce ana yawan maganganun shi sakamakon nazari ya yi yawa. Shi kanshi yana tunaninnika daban-daban daban-daban. Domin gidan ukun nan abubuwan da yake ɗauka da gidan kulob ɗin nan abubuwan da yake ɗauka kai da yawa. To gaskiya in aka ce za a kawo komai da komai abun zai daɗe mana. To kawai zan gaya mana ya ake hukunci da nazari. To rayya ita ce nazarin ɗariƙi, domin ɗariƙi yana da ɗigo ɗaya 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 ɗaya. To in kana neman nazarin shi, wannan ɗigo biyun, ɗigo ɗayan nan za ka mai da shi biyu. Idan muka mai da shi biyu kuma za mu ce to biyu ɗaya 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 ya zama rayya, kun ganta nan. To ga nazarin shi nan, wannan a gidan uku dai nan. Idan muna neman nuɗuƙi sai mu zo wannan ɗigon sai mu maida shi biyu. Idan muka maida shi biyu za mu ce ɗigon can sama ɗaya, biyu, ɗaya, ɗaya, mun samu naƙiyya. Nazarin shi, nuɗuƙin shi naƙiyya ne. Ittisalin shi fa, idan muna neman ittisalin shi sai mu ɗau wannan ɗigon mu maida shi biyu. Kowane tauraro haka za ka mai, in ɗigo ɗaya ne ka maida shi biyu, in biyu ne ka maida shi ɗaya. To ina ittisalin shi?
Ittisalin shi sai mu ce ɗaya, ɗaya, biyu, ɗaya. Kaga ittisalin shi kausaji ne, gashi nan a nan. Ina fata an fahimta. He infisalin shi kuma wannan ɗigon nan za ka maida biyu, wato za mu ce ɗaya, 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 biyu. Kun ga sa'ili shine infisalin shi. To ya ake hukunci da su? Mafiya yawan hukunci suna ɗaukan ittisali da infisali ne, ba su fiye zuwa a nazari da nuɗuƙi ba. Shi nazari da nuɗuƙi ya fi yawan hukunci akan zan gawa ne, zan yi magana da shi, su ne suke hukunci a kai. To yanzu za mu ɗau ittisali. Shin wannan abun zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Sai mu ɗauki ittisalinmu, sai mu ga wasu malaman suna ɗaukan wanda ya riga zuwa kawai a ƙasar. In dai tauraron nan ya riga zuwa, to kawai za a samu ko kuma ba za a samu ba. Ittisali shine samu, infisali shine rasawa. To kausaji shine samu, sa'ili shine rasawa. Wato ka kausaji ya riga sa'ili zuwa kenan. Kenan duk abin da aka zuba ƙasar nan a kai zai samu. Wasu malaman suka ce a'a, sai ka duba wanne ne yayi kyakkyawar tafiya. Kun ga kausaji ya yi tafiyar biyu daga gidan ɗaya zuwa nan, ɗaya, biyu, tafiyar biyu. Sa'ili kuma ya yi tafiya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Duk ɗaya ne ma tafiyoyin nasu. Sai dai kausajin ya ɗan fi dama dama, don tafiyar 10 mummunar tafiya ce. Tafiya ce mara kyau. To kun ga me? Kun ga ittisali ya riga infisali zuwa. Saboda haka kausaji shine ittisalin ɗariƙi. Sa'ili shine infisalin ɗariƙi. Saboda haka ittisali samu ya riga rashi zuwa. Saboda haka wannan abu zai samu a wata matafiya. A wata matafiya kuma sai ka duba kowanne tafiyar nawa ya yi. To mun samu kausaji ya yi tafiyar biyu, sa'ili ya yi tafiyar 10. Kuma a wajen duba nazari, wai wannan tafiyar, wannan ittisali da infisali, baka buƙatar wai infisalin ko ittisalin nahisi ne ko sa'idi ko mumtajizi, a'a. Kawai tauraron za ka yi amfani da shi, wanne ya riga zuwa. To mun ga ittisali ya riga infisali zuwa. To saboda haka abu zai samu da izinin Allah. Sai misali, akwai inda ake so infisali kuma ya riga ittisali zuwa. Misali, kana so ka rabu da abu, ko kana so, ko kana yi wa wasu firraƙu, kana raba tsakaninsu, kana so ka gane za su rabu ne, ko rashin lafiya ce ake so a san za a rabu da ita ne. Kun ga kamar misali yanzu akan rashin lafiya muka zuba ƙasar, duk da ittisali ya riga zuwa, amma ga infisali nan ai a gidan cuta. To yana nuna da izinin Allah za a rabu da cutar. Ka gani? Amma kuma za a ɗan sha wuya tun daga ittisali fa ya riga a gaskiya, amma za a rabu da ita. To wannan shine. Misali kake so ka san za ka rabu da abun nan, to fa ittisali ya riga infisali zuwa. Gaskiya za a ci kwakwa. Haka idan kana so ka san abun nan zan same shi, in infisali sa in rashi ya riga samu, misali sai wannan ne, misali wannan shine a nan a gidan biyu, to fa abun nan fa zai samu, amma za a ci ƙwal uba. Haka in so ake a rasa abun kamar rashin lafiya, haka so ake a rasa ta. To idan wannan na biyun ya riga na shidan nan zuwa, shi ma za a ɗan ƙwalo. Haka za ku yi wa kowane tauraro ya zo gidan ɗaya. Misali inda wannan ne a gidan ɗaya, to shi ma yadda na yi wa ɗariƙin nan haka za ka mai. Kowane tauraro. Wannan shi ne. Sai mu ɗau hukuncinmu na gaba, za mu ce wane hukunci za mu ɗauka? Mu ɗau hukuncin maɗalubi. Ya ake hukunci da maɗalubi? Shi ne kowane tauraro, duk tauraron da ya sauka maka a ɗali'i, wato nan kenan gidan ɗaya, sai ka nemi maɗalubin shi. Me maɗalubin ɗariƙi? Ɗazu mun ce a nan yake, ijtima'i ne. Ijtima'i kuma gashi nan ya sauka a nan gidan 10. To kun ga mun samu maɗalubi a ƙasa. Akwai ƙasar da za ka zuba ka rasa maɗalubi. Akwai wanda yau wasu ke mun tambaya, ni ban samu maɗalubi ba a ƙasa, ya zan yi? To yadda za ka yi shine za ka neme shi a ɓoye idan hukuncin ya baka dama. Don akwai hukuncin da zai ce in baka same shi a ƙasar ba, kawai shi kenan ka haƙura. Wani kuma zai ce ka neme shi a baɗini. A baɗini kuma shine shi baya nan duka. Afuwa. Baya nan.
Baya cikin ƙasar nan gaba ɗaya. To ya za mu yi? Sai mu neme shi a baɗini. Wato kowane tauraro mu buge shi da tauraron gidan shi. Wato idan muka bugi ɗariƙi da tauraron gidan nan da tauraron gidan ɗaya, shine gidan Kausaji ne, za mu samu bayara. Idan kaga in bayara muke nema mun same ta, mu ɗauka cewa ijtima'i muke nema, duk da gashi a nan, amma mu ɗauka ba mu same shi ba, shi muke nema. Sai muka bugi ɗayan nan da Kausaji da mai gidan, ɗariƙi da Kausaji, bayara zai bamu, ba mu samu ijtima'i ba, ba zai yiwu ba. Sai mu tsallaka gaba, sai mu daki Kausaji da rahika, zai bamu ƙali dakili, nan ma ba mu samu ijtima'i ba, mu je gaba. Sai mu daki rayya da rayya, tunda gidanta ne, jama'a muka samu, ba mu samu wannan ba, mu haƙura. Sai mu daki inkis da nan gidan bayara ne, mun samu a wannan tauraron gidan 12 nasara dakila, shi ma ba mu samu ijtima'i ba. Sai mu zo nan mu daki wannan tauraron da ɗariƙi, mun samu nasara dakila, a'a, shi ma ba mu samu ijtima'i ba. Sai mu zo nan sai mu daki wannan sa'ili da ƙabla karija, mun samu a humra, shi ma ba mu samu ijtima'i ba. Sai mu zo nan sai mu daki ƙabla karija da humra, mun samu sa'ili, shi ma ba mu same shi ba. Sai nan sai mu daki ɗariƙi da inkis, shi ma mun samu sa'ili, ba mu sami wancan ɗin ba, ijtima'in. To a haka za ka daki nan ma da mai gidan, nan ma, nan ma, nan, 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 kowanne sai ka dake shi da mai gidan. Idan ka samu wannan maɗalubinka a ɓoye, to sai ka yi hukunci da shi, in baka samu ba kawai ka haƙura. Haka ake neman tauraro a ɓoye. Kamar yanzu misali sai aka ce nan gidan me suka danne, in aka maka tambaya, to shikenan sai ka ce to a nasara dakila da mai gidan, ai mai gidan ƙali dakili ne, to me suka danne a ƙasa? Ai sai ka ce ijtima'i. Ina fata an fahimta. Tunda in ka haɗa nasara dakila da ƙali dakili, kaga ijtima'i za su baka. To saboda haka sun binne ijtima'i a ƙasa. To wannan shine yadda ake neman tauraro a ɓoye. To mu je kan hukuncinmu. Yanzu ga ɗariƙi, maɗalubin shi shine gidan 11, saboda nan ne bakwai ɗin shi. In kausaji ne ya zo ɗaya, bakwai ne gidan maɗalubin shi. In rahika ce ta zo ɗaya, takwas ne, saboda kowane tauraro za ka ƙirga daga gidan shi zuwa gidan bakwai. Yanzu inda a ce wannan tauraron ne ya zo mana gidan ɗaya, kaga ga gidan shi nan gidan 12, to sai mu ce 12, 13, 14, afuwa, sai mu zo gidan shi sai mu ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. To nan ne gidan maɗalubin shi, a nan za mu nemi maɗalubin shi. Sai wato ba a nan ba kai, a wannan tauraron gidan nan za mu nema shi ne maɗalubin shi. Rahika, kaga rahika ma ba ta ƙasar inda shi ne. To kowanne daga gidan shi za ka ƙirga zuwa bakwai shi ne maɗalubi. To yanzu mun samu maɗalubin ɗariƙi shi ne ijtima'i. To maɗalubi kuma shi ne abin nema. Shin zan samu abin neman nan? To gashi dai an ga maɗalubin, wasu malamai suka ce za a samu, wasu kuma suka ce a'a, tafiyan nawa yayi. Ai a tafiyoyi akwai mai kyau akwai mara kyau. To sai mu ƙirga shi maɗalubin ya yi tafiyan nawa. Sai mu ce, sai mu dawo gidan ɗariƙi sai mu ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Kun ga ya yi tafiyar shida. To kun ga wannan tafiya ce tsaka-tsakiya, ba yabo ba fallasa. Kenan yana nuna cewa sai an yi addu'a za a samu wannan abu. Tunda ba ta cikin taslisi, ba ta cikin tasdisi. Saboda haka sai an yi addu'a za a samu wannan abu. Saboda ɗariƙi tafiyar shida, takun shida yayi ya zo ya samu maɗalubin shi. Tunda shi ne a gidan ɗaya. To duk tauraron da ya zo gidan ɗaya, in za ka nemi maɗalubin shi sai ka dawo gidan shi za ka lissafa. Kuma shi kanshi ijtima'i in ka lissafa shi ma tafiyar 16 yayi. Tafiyar 16 ma kun ga tsaka-tsakiya ce. Tunda za mu ce ya yi tafiyar daga gidan shi ɗaya, biyu, uku, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kun gani? To haka ake neman maɗalubi. Yayin da za ka nemi maɗalubi, kawai bakwan tauraro za ka nema.
Sai ka ga a ina maɗalubin ya sauka. Sai ka taka daga gidan maɗalubin, wai daga gidan ɗali'in zuwa kan inda maɗalubin ya sauka. Sai ka ga takun nawa ne. Akwai taku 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 16, ciki akwai sa'idi, nahisi, mumtajizi, akwai nahisin nahisi, akwai mumtajizin sa'idi duka. To gaskiya mun ce za mu ɗauko taslisi, tasdisi, muƙabala, muƙarana, suƙuɗi, tafiyoyin duka, to za mu ɓata lokaci ne. Saboda haka idan ma mutum yana buƙatar littafi mai wa'innan maganganun duka muna da su insha Allahu, sai ya neme mu ta lambar mu, sai ya biya mu tura mai. Wannan kenan. To mun yi magana akan maɗalubi kenan. To yanzu hukuncin me ne za mu ɗauka? Hukuncin me? Akwai karatun lamiri, amma gaskiya shi ba zan mana shi a bidiyon nan ba, sai dai in nuna mana yadda ake cire shi. Karatun na yi mana shi bidiyo daban, don yanzu na ga bidiyon nan aƙalla wajen kai ya yi yawa mintuna. Saboda haka a wani karatu na cire shi. To ya za ka irga lamiri? Me lamiri? Lamiri shine ka gano me ya kawo mutum gurinka. In za ka irga lamiri shine za ka irga buɗaɗɗun ɗigo na sama da na ƙasa. Wato idan taurarin gidan nan da wannan fardin taurari ne. Kun ga ai mun samu fardin, wato masu ɗigo 5 ko 7. Amma duk mai ɗigo 4, 6, 8 to wannan zauji ne. Ka ga yanzu tauraron gidan ɗayan nan zauji ne, wannan ma zauji ne, wannan ma zauji ne. Amma duk mai ɗigo 5 wannan fardi ne, wannan ma fardi ne, wannan ma fardi ne, wannan ma fardi ne, 7 ne da shi. To yanzu tunda taurarin gidan nan fardi fardi ne, za mu irga nari da hawa'i na tauraro, wato ɗigon can sama da ɗigon can ƙasa, amma buɗaɗɗu ba rufaffu ba. Ɗaya mai ɗigo ɗaya shine buɗaɗɗe, mai biyu rufaffe ne. Idan kuma ka samu zauji da zauji ne a gidan, misali kamar wannan tauraron da wannan, to shi kuma za mu irga nan ɗin taurarin ne, hawa'i da ma'i, shi ma buɗaɗɗu. Wannan shine ingantaccen irgen lamiri kenan. To yanzu idan za mu irga lamirinmu, gidan ɗaya za mu ce 1, 2, 3, 4, 5, banda can sama tunda a rufe yake, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sai mu wa'innan duka banda su tunda ba inda ya buɗe. 12, 13, 14. Mun samu ɗigo 14. To ɗigo 14 nan ya za mu yi? Sai mu zubar da 12. Haka ake irga lamiri, ko nawa ka samu za ka zubar da 12. To mun samu 14 ko, sai muka zubar da biyu, ai lamirinmu ya kama gidan biyu. Lamirinmu ya kama gidan biyu. Farko ma kama gidan biyun da ya yi yana nuna cewa a kan kuɗi ya zo wajenka. Kasancewar kausajin da aka kama a gidan kuma yana nuna maka fa yana cikin matsalar rashin kuɗi. Domin kausaji a biyu matsalar kuɗi, rashin kuɗi yake nunawa. To farko ma in lamirin ka ya kama gidan biyu yana nuna ma kai akwai maganar kuɗi a zuciyan wannan mutumin, yana buƙatar kuɗi. To kai tsaye mu tafi shi lamiri ana yawo da shi. Wasu malamai iya kama nan kawai kat sun yi hukunci da shi a gurin, wasu kuma sai sun yi yawo da shi. To amma malamai sun ce a yi yawo da shi shine ingantaccen hukunci. To ya ake yawo da lamiri? Shi lamiri kowane tauraro akwai gidan da yake hukunci. Wasu suna hukunci a gidansu, wasu kuma a gidan wani suke hukunci. Taurarin da suke hukunci a gidan wasu shine tauraron gidan 11, 13 da 14 da 15 da 16 da 1 da 2 da 3 da 4. Taurari takwas ɗin nan suna hukunci a gidajen wasu. Taurari sauran kuma suna hukunci a gidajensu. Ina fata an fahimta. Wato sa'ili, kun ga mai gidan nan sa'ili ne, to yana hukunci a wani gida, naƙiya a wani gida, ƙali dakili wani gida, jama'a wani gida, Wannan Kausaji wani gida, Rahika wani gida, Rayya wani gida, Ɗariƙi wani gida. Wai Bayara kai. A'a, afuwa, Bayara a gidanta take hukunci, Ɗariƙi ne yake hukunci a wani gida. Ina fata an fahimce ni. Ta. Kowane tauraro in za ka irga gidan hukuncin shi, yana hukunci ne a biyar ɗin shi. Akwai yadda ake wannan lissafin, to amma karatun zai mana tsayi ne. Misali, sai muka ce sa'ili a wane gida yake hukunci, to yana hukunci a gidan ɗaya ne, saboda nan ne biyar ɗin shi. In muka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kun ga nan ne biyar ɗin shi. To sa'ili yana hukunci a gidan ɗaya. Naƙiyya tana hukunci a gidan biyu. Ƙali dakili yana hukunci a gidan uku. Jama'a ne ba a biyar ɗinta take ba, tana hukunci ne a gidan shida ita kuma, inda aka samu saɓani kenan. To, shi kuma Kausaji, Kausaji yana hukunci a gidan biyar. Rahika, afuwa, Rahika ma a gidanta take hukunci. An fahimta ai. Ɗazu na ce ba a gidanta ba, Rahika a gidanta take hukunci. Rayya tana hukunci a gidan bakwai saboda nan ne biyar ɗinta. Bayara a gidanta take hukunci na gidan huɗu. Ɗariƙi yana hukunci a gidan tara. Na mana wannan karatun ne saboda zan mana yawo da lamiri kowa ya fahimta. Yanzu lamirinmu muka ce ya ƙare a kan Kausaji. Kausaji na ce a ina yake hukunci? Biyar. Da muka zo gidan biyar sai muka samu Nasara Karija. Nasara Karija a ina take hukunci? A gidanta, gidanta gidan tara ne. Ita da Rayya, Rayya su biyu suke hukunci a gidan. To kaga in muka kawo ta gidanta mun samu Bayara. Bayara ina take hukunci? Gidanta. Mun dawo da ita. Mun samu Inkis. Inkis a ina yake hukunci? Gidan shi. Mun samu Ɗariƙi. Ɗariƙi a ina yake hukunci? Gidan tara. Mun dawo gidan tara, mun taɓa Bayara. To kaga hukuncinmu ya mutu a kan Bayara kenan. To da yanzu wannan Bayarar ita ne za ka yi hukunci da ita. Sai mu duba Bayara mecece. Idan ka duba za ka ga Bayara ma'i ce. Saboda haka ma'i ya zo gidan nari jagwal kenan. Lamirinka na ma'i, tauraron ma'i ne ya zo gidan nari, saboda gidan kanshi nari ne, hatta mai gidan ma shi ma nari ne. Za ku haɗa ruwa da wuta ne? Ba zai haɗu ba. Zan kawo mana cikakken karatu a kan lamiri. Amma a yi haƙuri, ba a wannan bidiyon ba don ya yi tsayi sosai. Ƙwarai. To tauraron ya mutu a gidan tara, har ilau kuma mun samu nari, ai mun samu ma'in tauraro kuma a narin gida. Wato mun samu tauraro mai ɗabi'ar ruwa a gida mai ɗabi'ar wuta. To fa gaskiya abun nan ba zai samu ba. Zan kawo mana ƙarin bayani a wani bidiyo na daban. Zan yi karatun lamiri cikakke a wani bidiyo, amma ba wannan ba. Don wannan bidiyon sai ya kai awa ma muna karatun nan. To wannan shine yadda ake cire lamiri da yadda ake hukunci da shi. Idan kuma ka samu ma'i ya je gidan turabi, to yauwa ya je gidan za a samu. Ko yanzu nan da ya mutu sai muka samu ai tauraron hawa'i ne misali, sai muka samu ƙali dakili ne. To alhamdulillah, haɗuwa ta yi kyau. Nari da hawa'i suna haɗuwa, ma'i da turabi suna haɗuwa. Amma in nari da turabi ba sa haɗuwa, ma'i da hawa'i ba sa haɗuwa, nari da ma'i ba sa haɗuwa, nari da turabi ba sa haɗuwa. Wa'inda suke haɗuwa shine nari hawa'i. Su ma su biyu ma'i turabi, haka suke. To insha Allahu karatun lamiri zan kawo mana shi a gaba cikakke da izinin Allah. Sannan masu buƙatar littattafai akwai su kala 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 daban daban da yawa ma kuwa. Sai wanda mutum yake so. Salamu alaikum wa rahmatullah.